Abinda kuke ta kwanan mu ya ƙare, ga 'yan shan jini nan, ga 'yan shan jini nan, saboda wannan tutar an kashe mutane sun yi miliyan. Banda Allah ba wanda ya san nawa aka kashe. Shekaru 200 da wani abu ana kashewa. Wai wannan da aka zo ku yi aiki, wannan shi ƙaramin ɓanna ce. Giginya za a ɗauko daga Gwashalo. Ka san akwai giginyoyi irin su ƙorama ko? Sai a sare giginya. Sai a ce ku 10 za ku kai ta Damagaram. Ku ka san dabarar da ku. Ɗaya ya ɗaya tsawo. Baggan mu. Wallahi sai kun kata Damagaram. Da bature a doki yana bugun. Sai kun kata Damagaram, sai ku haskara ta, kar ta tsage, kar ta kare. In ta kare ku koma ku ɗauko ta. Idan za a ba ku ruwan da aka ware a cikin taro, sai baturen ya tsoma karen shi ce ku sha iska. Idan ka tambaye wanda ya ga wannan abun wulaƙancin da ya sha, shi yanzu ka tado wanda shekara kamar 80 da mutuwa, ka ce mashi Faransai, in aka ji ma kana alaƙa da Faransai, wallahi tallahi in ya da ikon kashe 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 zai ce kai ma ci. Mu bala'in da muka sha, mu a lahira ma ba mun yayi musu ba. Bala'in da suka ma mutane sauran turawan ma ba su yi ba. Su daban suke a sauran ƙasashen ba. Kuma yanzu suka zo da demokuraɗiyya, mulkin mallaka na uku. Ita demokuraɗiyya daman ba wani abu ba ne, ba wai don kai ka ji daɗi ba ne. Mulki ne wanda za a yi turawa su yi arziki, su ji daɗi, ku kuma ku zama bayi. Yunwa ta kashe ku, talauci ya kashe ku, kaza ya kashe ku, su kuma su yi arziki. Wanda ita ce asalin demokuraɗiyya, ba zaɓe ba. Ai ka san mu abin da muka ɗauka zaɓe, ba zaɓe ba demokuraɗiyya, wani ɗan demokuraɗiyya. Domin zaɓe in ka tsaya kai ma kai hankali a duniya kake ba a lahira ba, a cikin batta kake a ba. China ba zaɓe, babu jam'iyyun siyasa. Ka taɓa je sanyar China demokuraɗiyya ce? Iran ba zaɓe ba ake, har a kada wani wani ya ci. Ba mai dokoki a Iran. A Rasha ana zaɓe ko ba a yi? Sun yarda demokuraɗiyya ce? Demokuraɗiyya a wurinsu nasu bara wanda aihuwarku ne, jininku ne, amma manufarsu yake karewa 100%, zai iya kashe dubbanku don biyan bukatunsu. To wannan shi suke sawa mulki. In kuma ba a samu ba irin shi, to zai ci gaba a wannan ƙasa sai yadda suka samu, suka tabbata, suka ƙyanƙyana, suka tabbatar ba shakka mugu ya kai mugu, ya ce to shikenan, wane yanzu kai lokacin ka ya wuce. Wannan na Senegal mai sunan shi? Macky Sall. Faransa gani ta bata da wani. Idan yau ya fita daga mulki, ban mamaki ta tsorata Afirka, wannan Senegal ta kuce mata, to in Senegal ta kuce mata, ai zance ya ƙara lalacewa. Shi yasa ta ce mishi kai tazarci. Duk wannan wasan da kuke gani, ƙariya za a yi, tazarci zai, he yayi uku. Wala uku je zai. In ko ka ga bai yi ba uku, to sun rabu da Faransa. A wannan furancar ɗin ake, ko dai Faransai su yi nasara, amma in sun yi nasara, wa zai ci gaba? Macky Sall. In ko ga ba Macky Sall ba ne, kuma ba su samu wani mugu da suke ga sun ƙanƙana shi, in dai a waɗannan 'yan adawan ne za a samu, to ba wanda za su musu abin da suke so ba ne, ko da sun yi bai wuce ba su yi 25 cikin 100 ko 50. Shi kuma Bature abin da yake so 100% ka mishi, ba maganar rage ɗaya. Kaba abin da yake so, kuma duk abin da yake so, abin da zai hallaka ku ne. Kuma abin da mutanen muke so su fahimta. Kun san wannan abin da ƙasar ta Nijar, abin da ya taimake mu? Biyayya ga Allah. Ba dan biyayya ga Allah ba da yanzu mun kai inda muka kai. Wala da wani zancen ake ba wannan ba. Menene biyayyar mu ga Allah? Duk mulkin da ya zo ƙasar nan, ka taɓa ga ɗan Nijar ya tashi ya tunkare shi da bala'i? Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk yadda mulki yake da mugunta, kar ku ɗauki makami ku ce da ƙarhi ya sauka. An yarda fa kafiri ne, an yarda mugu ne, an yarda azzalimi ne, amma ku ɗauki makami ku ce za sauka. Ka san me maslahar musulunci? Shi Yake riƙe da manyan makamai na ƙasai, shi yake riƙe da fawa, ku hayaniya ce ta to daman a banza ma mugu ne, ina kuka faɗa shi?
Zai ji daɗin muguntaka.
Kaga zai ji daɗin kassara ku yi muku mugun mugunta ku, to ku yi haƙuri. Kenan bisa wannan tsarin, idan da wasu masu iyawa kamar soja da suke da bindiga a hannunsu, su suka tashi, ai ba jini za a zubda ba, ba wani gagara ba zai a daɗe ana yin abin wane ne kaza kaza ko kai tsaye ne kawai za su yi da su abin ko. To su waɗannan ba a hana su yin wannan abin ba ya ga azzalimi. Amma kai fara hula, ku tashi ku yi ta zanga-zanga, yau an bugi can, jibi an bugi can, ɓannar da kuke cewa ta dame ku ba a gyara ta ba, kuma ga wata ɓanna ta zo ana ta kama ku ana kashewa. Musulunci ce ku yi haƙuri. Saboda menene ya sanya Allah bai barin azzalimi? Fala tahsibanna Allah gafilan amma ya'malu zalimi. Kakkai tsammanin Allah ya rabkana daga abin da azzalimai suke aikatawa. Kakkai tsammanin azzalimai za su gagari Allah ne. Allah kuma ya ce maka wal kafiruna humuz zalimun, duk kafiri azzalimi. Kenan tunda Allah ba zai bar ba azzalimai, me za a yi? Sai dai ka yi haƙuri. Shi Allah in zai yi abin shi ba gauga ba ke ta iya yiwuwa lokacin da kake so a yi aiki. To 'yan Nijar sai suka bi wannan dokar ta Allah. Ka ji wuyar da muka sha tun baya. 'Yan Nijar taɓa taɓa zanga-zanga, muka yi haƙuri. Tashar ni ma ba 'yan Nijar ba ne, wasu matasa ne na bakin titi, ba babban mutum ko a cikin ɗaya a cikin ta, inda sun gaya ma masu hankali ba za a yi ba. Kuma ƙarshe suwa suka kwanta da ita idan masu hankalin suka ce ya haƙuri. Domin inda masu hankalin gaba ɗaya, malamai da sarakuna, sun ce eh, wannan abin daidai ne, bai kaiwa kuma ɓanna za a yi, shi ba zai da sabga ba, buge-buge ne da aka yi. Kaga abin da ake gudu a musulunci yayi ne da aka yi haƙuri. Talaka mai ganin bayan sarki yau yana ina? Eh? Babu shi. Ban mulki aka zo aka ɗora wani, babu abin da jama'a ba ta ji ba. Wani abin da zai ba ku mamaki, waɗannan mutanen sun ma mutane abin da suka ga dama, wanda abin da ma sauran jama'an ma da suka wuce ba su irin wannan. Yanzu kun ga in kai dubi shugabannin da da suka wuce, baka jin ɗansa a cikin mulki. Yanzu ka taɓa jin ɗan waye ɗan Mamman Usman? Wani mukami ya riƙe? Bai aihu ba. Waye ɗan Bare? Ko bai da ɗan Tanja ministan ina ne? Amma su duk wurare da su da ɗiyansu suka riƙe, suka mai da ƙasar ta gado da matansu, kwangila mai tsoka su kenan. Da abin da za a samu kuɗi su za su samu, da abin da za a yi mukami su za su yi. To kafar da Allah ba zai huto ta wannan hanya. Ai in ka je ka diba list din manya-manyan, za ka ga ko a cikin jam'iyyar kake, wala in baka cikin wancan rukunin baka ba kaiwa ba ne kai, ai ya wulaƙanta ka. Kuma ka duba fa, za a zo mutanen ba su da farin jini, ba su iya cin ƙauyukansu, amma duk yadda aka kada su kuma an ba su ministoci. Ba hina muku bayani ba tun daga banku aka yi ba wannan ba ta lokaci sai dai mantuwa, kun san wannan. Jama'a, mu fahimta wannan tsayawa mu bi umarnin Allah shi ya taimake mu. Sanda Allah zai yi abin shi ya kada mulkin, kowa na barci, kuma ba a kashe ko ɗan kaza ba. Kuma ana yin juyin mulkin ha'ilau ƴaƴan da suka ce mun bi, mun ci gaba da bin doka Allah, mun yi mabaya'a. Dama abin da manzon Allah ya ce, idan mutum ya karɓi mulki, shi mulki in ya zo hannunka ka zamna akan wannan kujerai, ko ta wace ƙofa ka shigo, ba kallon ƙofa baki in ga ana kallon to ai bai zo ba ta daidai ba, ya ce baka da ai an zo a daidai, ai kujera ce daidai. Kai ba ka ga ba wannan kujerar in gwamnati ya zamna ta, ita ce ranka da in ya tashi aka kore shi tare da shi na kurka ce ma wanda ke kanta ranka ita ce ranka da kujerar minister ita ce minister din, kujerar president ita ce president, da zaran baka kanta wannan talakan irin na kowa.
Gaskiya ne.
To shi yadda ake nihi, idan mutum ya zo ko kashe al'umma ya zo ya hau mulki, Yana zaran ya zamna, ba dai Allah ba shi rinjaye ba, ya kama shugaban ƙasa, ya kama ministoci, waɗanda suka rage ba su kama ba sun tsere. Sai dai daga nesa raka waya, ka tsere, za mu raka wuta. Da ake zaune lafiya ba kai ake tsere ma ba, yanzu kuma kake gudu, kuma har yanzu bai yarda kai mai mulki ne. Kana zaune in za ka yi hutsari sai an kai ka tambaya, kuma yarda kai mai mulki ne. To da zarar aka yi irin wannan, to sunan gwamnati ta faɗi, in ma ba a yarda ba ta faɗi. Wannan da yake kan ya ce jama'a ni ne shugaba, ku ce mun yi baya. Saboda mi kar a riƙa zubda shi. Sai Nijar ta yi wannan. Tun da Nijar ta yi wannan, sai Allah ce ni kuma zan zame miki gatan ki tunda bikin bi sunnan manzona. Ai dama in ka bi sunnar annabi sai Allah taimake ka. To yanzu abin da su kuma 'yan duniya suke so, yaya za a yi a samu wancan rabuwar kai wani dama ita ce Allah ya hana. Ya ayyuhal ladina amanu la menene la tanaza'u wala me wani aya take fitina mun furqani la wala tanaza'u wa fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Allah ce kada ku rinka jayayya, kada ku rinka rigima, sai ku rarrabu. Ƙarhin da kuke da shi wanda Allah ya ba ku na albarka sai ya tafi, kowa bai isa ba. Da in kun haɗu Allah zai muku ƙarfin wannan, amma in kun rabu ha sai a samu matsala. Shi ya sanya duk ƙasar da tana cikin bala'i rabuwa suka yi. Kuma wannan ko ba a karanta ba aya, tunda kai ba mahaukaci ba ne, sai ka ga mi ya lalata Libya. Tana da gwamnati yau? Ana zamanin lahiya? Ba suna zamanin lahiya da shugabansu ba, suka huto abin da Allah ya hana, suka yi muzahara yaƙa shugaban da yake kai, bayan annabi ya hana a yi, da suka yi an yaƙi shugaban, yau ina makomarsu? Idan ka samu ɗan Libya ka ce kana da wani rai na saidawa ko ka saya maka Gaddafi, na rantsi da Allah ya da tiriliyon baka zai ya dawo. Haka ne? Idan kuka dubi Sudan, me ya kawo musu yau ƙasa ta waɗi? Wajen mutum miliyan 10 yake gudun hijira bai gidan shi. Ziga su aka yi irin wani wanda ake muku, kuma irin 'yan duniya inda demokuraɗiyya suke ziga su da zancen banza. Suka ce musu wai Umar Hassan Albashir wai shi ba zaɓaɓɓe ba ne, mulkin kama karya ke ƙasar, ga arziki, ga kamfanoni, ga ilimi, ga kaza, komai lafiya lau. Ya suka ce wai mulkin kama karya. Ka san me mulkin kama karya? Bai ɗaukan umarni daga Amerika ko Faransa ko Ingila, to kama karya ke. Yana so al'ummar ta zama da lafiya, a gina hanyoyi, a yi komi, a yi masana'antu, 'yan su da su zamanto 'ya'ya 'yantattu. To ba demokuraɗiyya ba ce, domin in 'yan su suka zama 'ya'ya 'yantattu, to ai 'yan Turai su kuna zan bayi, tunda su talakawa ne. A dai bar Sudan a talakawa, a kwashi dukiyar ta Sudan ɗin a kai Turai, shi ne demokuraɗiyya. An kai wannan, kai ne shugaba mai kyau a wurin Turai, amma mu a wurin mu kai ne na kirkin kishi haka ko?
Kai ne dan banza kawai.
Sai aka riƙa ziga su, aka riƙa samun wannan 'yan adawa su wani Hassan Turabi, aka riƙa ziga su, ana musu bayani, ana ziga su, malamai suna ran da aka ma biredi ƙarin dala 2, kamar yadda dala 30 aka ce ya koma dala 32. Shi da Allah Umar Hassan Albashir biredi yake sai da bulanjeri gare shi, ina ruwan shi da ƙarin biredi? Ba kasuwa bace ta yi halinta. Sai kwa aka ce to yanzu kullum biredin kuma ya muku ƙarin dala 2, ku tashi ku nemi haƙƙin kanku. Sai ku saka tashi yo yo yo, sai Turai suka ce to ku kuma soji ku yi mulki. Da suka yi mulki, to yanzu wannan sojan yana neman yayi wannan kuma bai yin yadda Turawa suke so. Sai aka samu ɗan ta aka ce kwaɗa shi. Yanzu masu zanga-zangai tsadar biredi, yanzu ba kama garin ku bare ka ci biredi, ba kama garin. Yanzu ba kana ganin ba ai an kori wane ne, ya kamata a dawo demokuraɗiyya, wancan ya koma daga can ya yi bokal ya turo, wancan ya koma daga can ya yi bokal ya turo. Ai waɗannan sojoji duk abin da suke suma ba gaskiya ba ne, ba mu gani ba a ƙasa. Sanda baka gani ba a ƙasa ba kai magana ba. A watan 7 za a gani a ƙasa. Ga mutane suka shekara 10 a sama ma ba gani ba a ƙasa. Yanzu a wata 7 dan dai kawai ana ziga kaka ce wai baka gani ba a ƙasa, kuma ma ganin kanshi nawa aka gani. Wai kuma wannan abin so ake ku tashi ku yi zanga-zanga, talaka ake so su husata su ce su bisu yarda ba, suna cikin tsadar rayuwa. To in suka yi zanga-zanga, su kuma tura su wuf, sai ku su sa makamai su ce a Sai su ba wancan makami, su ba sai a fara shi ke da sai su raka wannan, sai zaman to sun riƙe Arlit, sun ce nan zone ne in dangerous, bai zuwa su wajen zinare su.